Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mama Hungi ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ƙaunar Mu kashi na 29. Ana fama da ciwo ga karaya, sabon kuka ne ya kaure a asibitin. Shi kam daurewa ya ta yi, idanunsa duk sun yi jajir. Bayan awa 2 wutar ɗakin tiyata ya mutu, sai hankalinsu ya koma ga ɗakin, suka yi zuru-zuru suna jiran jin sakamako. Fargaba da zulumi duk ya addabi zukatansu, musamman Hamida da ta matso gab da ƙofar ɗakin. Bayan kamar minti 5 dokta ya fito, sannan hannunsa riƙe da baby duk ya jigata. Yana fitowa ya dubi fuskar su su duka, tausayinsu ne ya kama sa, ya rasa ta ina zai fara gaya musu sakamakon da suke jira. Haka ya daure ya yi na maza ya miƙo bebin yana faɗin, "It is a boy." Daga haka ya shiru. Hamida ce ta karɓi bebin, hannunta na rawa, sannan ta maida idanunta ga dokta inda ya share zufan fuskarsa. Ya sauke wata nannauyan ajiyar zuciya, sannan cikin tsoron ganin reaction ɗinsu ya ce, "I'm sorry." Bai ƙara furta wata maganar ba. Hamida ta fara ganin duhu ko kafin a yi wani yunƙuri, har ta fara tanga-tanga za ta faɗi. Ami da ke kusa da ita ne ta riƙo ta, wacce gwiwarta ya gama sanyi, ta fashe da kuka tana salati. Sahib could not say or do anything but zamewa ƙasa da yayi ya haɗe kai da hannayensa biyu. Khalid kuwa shi ya karɓi bebin, don tuni Hamida ta some already. Hajja ta tsinke da al'amarin, a zuci take nata kukan but tana salati a hankali a bayyane. She is in temporal coma, za ta ɗau lokaci kafin ta farfaɗo. Gaba ɗaya sai kun yi haƙuri da yanayin da ta shiga da kuma halin da za ta ci gaba da kasancewa a ciki for a while. Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciya Ame da Hajja har ma da Khalid da ke riƙe da baby a hannunsa. Shi kuwa gogon da tun ɗazu yake durƙushe bai ɗago ba bare ya ce ƙala, yana dai sauraron yadda su Ame da sauran ke hamdala, amma bai iya ɗagowa ba har sai da ya ɗan ya ɗau lokaci, sannan ya miƙe tsaye, taka a hankali har inda likitan ke tsaye, ya tsaya a gabansa ƙiƙam. A gaban likitan ya yi folding hannayensa a ƙirjinsa, sannan ya ce da likitan, "Sake maimaita abin da ka ce." Shi kuwa likita tunaninsa overwhelming sakamakon nasa ya saka sai har yake son maimaicin amsar da ya faɗa mai. Gyara position ya maimaita ma Sahib sakamakon surgery ɗin. Kamar kiftawa ido Sahib ya sha ƙosa ya haɗa sa da bango yana shaƙe masa wuya. A tsorace Khalid ya hau kiransa ya yi da Hajji ke mai faɗar, "Wani irin rashin hankali ne wannan?" Bai saurari kowa ba don zuciya ta ɗebe sa, sai gurnani yake ta yi yana kuma matse likitan. A taƙaice dai da ƙyar aka kwaci likitan yana ta faman tari. Rai ɓace Sahib ya haushi da faɗa yana ta yi kamar ce mai aka yi fifin mata rasu. "Wani irin daƙiƙi ne kai? How on earth zaka zo mana mutane da irin wannan banzar magana as your surgery outcome? Haka kai aka koya maka ana conveying saƙo? Ko naku da dokoki ne? Ko naku da dokokin ne da sigar conveying ma mutane ko patient relative saƙon outcome ne? Ta yaya zaka zo ka bamu wannan incomplete answer ba tare da ka ƙarasa ba? Dubi nan ka gani, that is her blood sister, her twin sister. Kana gani ai bayan ka gama faɗin banzan saƙonka ta so mai, what if akwai mai hawan jini ko cardiac disorder kuma ya ji wannan shirman naka ya yanke jiki ya faɗi ya mutu fa? Kana fa ganin halin da muke ciki na neman sanin mafitar wannan aikin, but shi ne ka zo kana ba mu irin wannan shashashar amsar." Ami ce ta tsawatar mai don yadda ya yi ta yi kamar shi ne mahaifin likitan ma abin was awkward. Da ƙyar Sahib ya daina aika ma likitan mugayen kallon da ya yi ta aika mai da shi, sannan ya ingiza sa ya shige cikin ɗakin da ba a gama gyara fifi ba.
Idanunsa a kanta yana ta ƙure ta da kallo. Daga inda ake gyara ta ne aka hango sa, sai ya ɗaga hannu alamar su tsaya, ba sai sun zo ba, zai tafi. Kusan 10 minutes yana tsaye yana kallon ta, daga bisani ya bar wurin ya fito waje inda ya tarar har Hamida ta farka tana ta kuka tana kallon bebin. Glancing fuskar bebin yayi ya sallame su akan zai je a kai Hibba gida don a mata wanka a kai ta gidanta na gaskiya. It is so touching, don haka Khalid ya bi shi suka bar asibitin don sosai Sahib ke buƙatar comfort amma baya cikin hayyacinsa. Fitar su da mintuna aka turo Fifi kan wheel zuwa ɗakin hutu inda aka ba su Ame damar ganawa da ita a takaitaccen lokaci da don tana tsaka mai wuya ne presently, yaƙi take yi da ranta. Da shigar su ɗakin Hamida ta zo ta zauna kusa da ita ta hau yi mata magana tana kuka tana kallon bebin da ke ta mutsu-mutsu da baki, inda kusan a kashi 100 to kaso 70 kawai ya kwaso na kamannin mahaifiyarsa, duk kaso 60 ɗin mahaifinsa ne. Haka Ammi da Hajja suka yi ta rarrashinta suna bata magana. Daga bisani da kukan nata yayi tsanani ma karɓan bebin Hajja tai ta ja gefe ta zauna tana rarrashin ɗan don ya fara kukan yunwa. An kai Muhibba gida an sanar da rasuwarta, to dama ba wasu 'yan uwa na a kusa gare ta ba, dole sai a washe gari ko da za su zo, don haka suka ce a mata sutura kawai a kai ta. Haka aka mata wanka, aka mata sallah, aka suturta ta, aka kai ta final destination ɗinta. Sai da Sahib ya kulle kansa a ɗakin Muhibba ya ta kuka tukuru yana yi yana mata addu'ar rahamar Ubangiji. Sai misalin ƙarfe 6 na yamma ya bar gidan ya nufi asibiti don ganin halin da Fifin ke ciki. Dama su Ame sun dawo gida don karɓar gaisuwa tun da Fifi na ɗaki ne na musamman, ba a so a dame ta sosai, sai Hamida ta tsaya tare da ita. While Ame da Hajja suka dawo gidan da bebin don a mai wanka. Ranar da an ga samu an ga rashi a wurin Sahib, da a ce bebin mace ce to da tabbas sunan mariganya zai maida mata, wato Hibba. Haka nan tun ranar da Hibba ta rasu, Fifi kuma ta shige coma. Rayuwa ta sauya ma ahalin, wata walwala dai babu ita, duk ta kau. Rayuwarsu ta sauya sosai don daga ranar zuwa yanzu kusan sati 2 kenan Fifi ba ta wani ƙwaƙƙwaran motsi ba, sai dai in aka zo yi mata allura ta ɗan juya, da zarar an cire kuma za ta ci gaba da baccin wahalar da take ta yi. Likitoci sun sanar da family ɗin Fifi cewa wannan miracle ne, mace mai cardiac order tun a yarintarta kuma ma da shi aka haife ta, ita kuma ta haihu ba tare da ta rasa ranta ba, to ba ƙaramin miracle ba ne. Asibiti ya zama wurin zaman Sahib har ranar da aka sallame su suka dawo gida, ana ba ta kula ta musamman. Bayan doctor da ke zuwa yana duba ta, akwai wasu nurses da ke kula da ita a gida. Duk wannan kular bai ma Hamida ba, sai da ta ɗora da nata kular bayan kula da bebin da take yi da har an raɗa mai suna while Fifi is in coma. Babu shagali da aka yi ko ɗaya duk da an yi ɗokin haihuwa, amma yadda haihuwar ta zo sai kowa ya yi sanyi aka bari in har Allah ya tashi kafaɗin Fifi sai ta zaɓi yadda take so a yi celebrating naming ceremony ɗin. Bebin madara yake sha tun da ya zo duniya don babu wani abu mafi sauƙi da zai fi zama a cikin bebin ba tare da ya mai illa ba sama da madarar. Sunan bebin shine Abdulrahman, but aka masa inkiya da Mahir. Duk da shi Sahib ya ce in Fifi ta farfaɗo kuma sunan bai mata ba, to dole za a sauya sunan. Ba ƙaramin kula Mahir ke samu daga wurin anti ɗin nasa ba, wato Hamida, ita ke mai wanka, ta saka mai kaya, ta bashi abinci. Tana yi tana kuka tun mitsitsin bebin nan bai fahimtar Hamida har ya fara, don in yana hannunta wani lafewa yake yi yayi ta sucking yatsansa alamar madarar bata ishe sa ba. A duk lokacin da ya yi hakan to fa Hamida kukan take yi ta daɗa rungume sa a jikinta tana addu'ar samun lafiya ga 'yar uwarta. Shi dama Saif ya tare a ɗakin da Fifi take samun kula. Duk yadda Ame ke kula da ita, in har ta ga shigowar Sahib haka za ta haƙura ta bashi wuri don sai ya yi ta kushe kular da take ma Fifin.
Daga ya ce nan bai yi ba, sai ya ce can bai gogu ba. Duk kamar zautacce haka ya dawo gwanin tausayi. Magana kuwa ba iyaka in ya fara zuba magana shi kaɗai. Don Fifin dai ba jinsa take ba, abin sai ya ba mutum tausayi, don har barin sumar fuska da na kai yayi babu gyara. Duk ya sauya, don yanzu ba asalin ƙaunar matarsa ke shigarsa. A'a, yanzu da yake ganin kamar rasa ta zai yi, don kullum in ya zo to burinsa bai wuce a ce ta farka ba, amma haka zai yi zamansa har ya tashi, ko motsi Fifi ba za ta yi ba. Kalaman soyayya ya faɗe su wanda da Fifi na hayyacinta to da za ta ce maybe wani Sahib ɗin ne ba wanda ta sani a matsayin mijinta mai kawar da kai ba. Kalaman ƙauna da so kala-kala ko da yaushe sai ya faɗa wa Fifi su. Duk ya zauce, ƙaunarta mai zafi ke shigarsa. Hamida kan yi kuka in ta gansa a wannan yanayin, tausayinsa kan kama ta, sai dai a halin yanzu kula da bebin Fifi da yi ma Fifin addu'a shine abu mafi kusanci da Fifin ke buƙata. Kamar kullum yau ma yana zaune ya rungume da Mahir a jikinsa. Yaron na bacci, shi kuma yana riƙe da hannun Fifi yana mata kalaman soyayya da gwada mata irin ƙaunarta da yake yi, har da alƙawarinsa na in ta farfaɗo bai kuma matsa ko da nan da can sai ta yarda ta bashi izini. Idanunsa sun rikide sun yi ja, dama su Hajja da Ame ba su jima da barin ɗakin ba. A kullum sai sun sanar da daɗin su Fifin halin da ake ciki don hankalinsa ya kwanta, duk da shi ma shirin dawowa gida Najeriya yake yi don ya kasance da family ɗinsa gabaki ɗaya. Daidai yana mata surutan nasa kenan hannunta riƙe cikin nasa sai ya ga kamar hannun na motsi. Dan tsayawa yayi sannan ya kuma kallon hannun, sai ya ga da gaske moving hannun ke yi. Daga haka ta fara motsawa tana nishi da ƙyar. A 360 Sahib ya tashi a rungume da ɗansa ya matso kusa da ita yana ta dariya mai ɗauke da kuka. Sunanta ya shiga kira, hawaye na zubo mai kamar ba namiji ba, namijin ma soldier mai matsayi kamar sa. Da ƙarfi ya fara kiran sunan nata, at same time yana kiran sunan Ami akan ta zo da sauri. Ami da za ta wuce ɗakin don duba lafiyar Hajja da ke fama da ciwon kai sai ta ji ana kiranta da murya mai nuna zumuɗi. Da sauri ta ƙarasa ta shiga ɗakin daidai Fifi na tari mai ƙarfin kenan. Da ganin haka sai Ami ta yi ƙasa ta yi sujada tana ma Allah godiya, sannan ta taso a hankali ta ƙaraso ga Fifi ta riƙo hannunta cikin nata tana kallonta. Rasa abin faɗi Ami ta yi sai murmushi, shi kuma already ya fito daga ɗakin ya sauko yana ta faɗin ai Khadija ta farka, his wife is awake, she is back, she is back to life again. Kafin a sani tuni gidan ya harzuƙe da hayaniya, ana ta murnar farkawar Fifi. Bayan kimanin wasu awoyi aka ɗan sarara a ɗakin don kula da ita da Hamida ke sanyi kamar wanka da gyaran jikinta. Bata sami damar tambaya abin da ta haifa ba, tunda dai ta gana da yar uwarta sai ta ji duniyar ta yi mata daɗi, not as she expected, kamar da irin mutuwar za ta yi ba za ta kuma ganin su ba. Rana Hamida ce ta kula da ita, ta bata abinci, sannan ta je ta karɓo Mahir daga hannun Sahib ta kawo ma Fifi. Sai daga baya su Ami suka shigo ɗakin tare da Sahib da ke ta kallon ta kamar zai haɗiye ta tsabar kewarta da ƙaunarsa da suka kasa barin zuciyarsa ya yi sakat. Kallon bebin ta yi tana mamakin wai ita ta haife sa kuma take riƙe da shi as his mother. Me kuma za ta nema a wurin ubangijinta sama da gode mai da wannan baiwa da ya mata? Dan baiwa ce a lokacin da bata yi tunani ba, bata yi tsammani ba, sai gashi ta kasance tare da ahalinta da ɗanta da ta haifa da kanta. Har dare Hamida bata bar yar uwarta ba, sai da Khalid ya ja ra'ayinta akan ta ɗan bar Sahib ya gana da matarsa shi ma, tunda tun bayan farkawar ta bai wani samu sararin zama tare da ita ba sakamakon cika da aka yi a ɗakin. A lokacin ita ma ta yi zurfin tunani, sai ta ce ma Fifi ta kawo bebin su tafi, sai ta ce mata za a maido mata da bebin su, so take yi ta kuma kallon bebin kuma. Da fara'a shimfiɗe saman fuskar Hamidan ta fita ta bar ɗakin. Wayar Fifi ta ƙurawa bebin ido tana ta kallon sa tana admiring bebin. Tana haka sai Sahib ya shigo ɗakin sa ɗauke da sallama, sai ta amsa tana kallon sa.
Ƙarasawa ya yi ya zauna kusa da ita, suka ƙurawa bebin ido, sai suka yi murmushi a lokaci ɗaya. Ta ce mata yayi, "Welcome back, Mon Amour." Kallon sa ta yi tana mai gyaɗa kai kawai. Daga haka suka ci gaba da kallon ɗan har dai bacci ya fara ɗaukar ta tana rungume da Mahir. Dabara sai ya gyara mata kwanciya bayan ya ɗauke bebin daga jikinta. Shi ma kwanciya ya kusa da ita, sai ɗan space da ya bayar kaɗan inda ya shimfiɗe bebin a tsakiyar su, ya ƙura mai ido yana ta kallon sa har shi ma baccin ya ɗauke sa. Sai washe gari Fifi ke sanin rasuwar Muhibba, ai kuwa ta yi mata addu'a sosai da fatan samun rahamar Ubangiji. A nan kuma aka sanar da ita sunan ɗanta, sai ta ce sunan ya mata daɗi kuma ba ta buƙatar sauya bebin suna daga wanda mahaifinsa ya saka masa. A cikin kwanakin aka rinka taimaka mata tana doguwar tafiya har cikinta ya warware ga baki ɗaya. Ta fara shayar da ɗanta da kanta, in ta gama ta aika ma Hamida da bebin. A haka rayuwar gidan ya ci gaba da tafiya cikin fahimta da kula da sanin ya kamata. Ba a cire rai ba, ita ma Hamida ana mata addu'ar samun nata 'ya'yan inda rai da rabo. Bayan wata 5 ya shuɗe, abubuwa da dama sun wanzu cikin waɗannan watanni, kama daga haɗa daddyn su Fifi da Dr. Fatima Yunus da su Fifin suka yi don su zama ma'aurata, wanda dama dream ɗin Fifi kenan, har ta bar wasiyar in ta mutu to Hamida ta taimaka mata ta cika mata wannan buri nata as she is still alive. Sai ita da Hamidan suka ɗaukaka maganar har dai su Ami suka ga dacewar hakan su ma. Abu dai kamar wasa, mutuntakar da ke tsakanin daddyn su Fifi da su Dr. Fatima ya ɗaukaka ya dawo babba. Don presently batun bikin su ake yi wanda ya rage nan da sati ɗaya. A can fannin Dr. Fatima kuwa da 'ya'yanta biyu, ba ta da matsala ko damuwa da auren don sun bata support ɗinsu 100% as daddyn su Fifi is a nice man throughout his stay a ƙasar tare da su. Mahir ya fara wayo, kuma yanzu ne Allah ya azurta Hamida da Khalid da ƙaruwa don she is 4 months pregnant. Labarin da ya ma kaf ahalin daɗi don sun fara yawa kamar yadda suke buri. Sahib dai dama jira yake komai ya yi settle na bikin uncle ɗin nasa, sai ya ɗau matarsa su koma South Africa tare, in ya so sai su rinka zuwa visit ko vacation a nan Najeriya tunda a can ake aiki. Bayan komai ya kammalu suka shirya don tafiya. Sosai Fifi da Hamida suka yi kuka kamar sun rabu kenan na har abada. Don kuwa irin shakuwar da kusancin da suke yi a yanzu, ko zaman su na da da suka yi suna 'yan mata ba su taɓa yin sa ba. Lokuta da dama ba Sahib ba, har Khalid yakan ji mamakin irin ƙarfin kusancin su, sai dai in ya tuna ƙarfin jini ya fi gaban wasa sai ya share. A haka rayuwa ta ba su second chance, suka fuskanci juna tsakaninsu da kuma tsakaninsu da iyayensu. A yanzu ne suke zaman so da ƙaunar da fahimtar juna fiye da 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 aka sami tangarɗa as result of ignorance da negligence ɗin su, wanda ba su fatar ko a wani gidan ne haka ya faru, don babbar illa ce su sun gani da idanunsu. After all the love and care da suka rinka nunawa Mufida, har ya ma Hamida illa a zuciyarta so kauce hanya. A ƙarshe Allah ya bai dubi halin da suka jefa Hamida a ciki ba, ya saka ƙaunar Mufida a zuciyarta bayan so many attempts to get rid of Mufida. Wannan shine clear definition na ƙauna da ake kiransa da jini. Dan ƙauna a jini yake, ba ƙaunar so ba da a baki ake faɗansa ba, wata rana yana iya gushewa. Bayan wasu shekaru kamar 5 a rayuwar su Fifi, Allah ya azurta Hamida da 'ya'ya biyu. Na farkon ita ce mai sunan Fifi, na biyun kuma mai sunan daddyn su Khalid marigayi. While Fifi kuma tun bayan Abdulrahman bata kuma haihuwa ba sai bayan shekaru 3, inda ta haihu still third surgery kafin ma ranar haihuwar don lafiyarta da na bebin. A wannan karan sai Allah ya bata 'yan biyu mata, ɗaya ta ci sunan Ami, suna kiranta da Mami, ɗaya kuma sunan Hamida, suna kiranta da Rayyan. Tsakanin Fifi da Najeriya shine ziyara, don tun bayan bikin daddyn su da Dr. Fatima da ta zo bata kuma zuwa ta jima ba, sai dai ta zo ta ɗan yi kwanaki ita da Sahib su koma. Akwai shakuwa a tsakanin 'ya'yansu wanda hakan ya masu daɗi don ba su so rashin ƙaunar da ta so Ta taso asali a nasu rayuwar ba ta faru a tsakanin 'ya'yansu. Fifi kam ba ta da abin cewa sai godiya ga Allah Subhanahu da ya mallaka mata miji irin nata, mijin wanda da ta so butulcewa Allah da zaɓin da ya mata. Wadda yake matar wani ba ta auren mijin wata, shi ɗin ne dai nata ƙaddarar, sai Allah ya jefa mata so da ƙaunarsa a zuciyarta. Tun ba ta sauraron zuciyarta har ta natsu ta zauna da shi, gashi a yau Allah ya albarkaci rayuwar aurensu da abu mafi tsada da ko kuɗi bai isa ya siya maka ba, shi wato 'ya'ya. Hamida ma na cikin gode ma Allah da ya bata nata zaɓin mijin, ya kuma saka ƙaunar junansu cikin zukatansu. Rayuwa mai daɗi da tsafta suke yi, kula da juna kuma ba a magana don kullum cikin yinsa suke yi. 'Ya'ya ko aikin Khalid ko nata, ita kan kanta aikin baya hana ta ba mijinta kula yanda ya kamata. Kamar yanda a kullum sai baya gajiya da gwada ma Khadijatul Mufida salon son da yake mata. To haka Khalid baya gajiyawa gurin ganin ya kuma dasa ƙaunarsa a zuciyar matarsa Aishatul Hamida. To alhamdulillahi, masha Allah, duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan labari nawa mai suna Ƙaunarmu. Inda ne kuskure, Rabbi ya gafarta min, inda na yi daidai kuma Allah ya bani ladarsa. Ubangiji ya bar ƙauna da zumunci taku har abada. Mama Hanifa. To masu sauraro, sai idan Allah ya haɗa mu za ku ji ni ɗauke da wani sabon littafin a nan gaba idan Allah ya haɗa mu. Na gode ƙwarai. Bisalam.
Ka ban farin ciki na da na tuna na da kai sai na yi murna a ko'ina in na je kai za na nuna hashi na so na kani ya soke raina bacci.